Mai tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ina roƙon Allah ya ƙara wa malam haske da haƙuri. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ta ce, "Malam, mijina ne ya yi min laifin da nake yin fushi da shi. To wannan yasa idan zan tafi unguwa bana tambayarsa, sannan na daina kai masa ruwan wanka da dai sauran ayyukan da zai faranta masa, hatta zuwa shimfiɗarsa don mu yi alaƙar auratayya na ƙaurace masa. To shin malam, ni ma abin da nake yi masa na wannan ramuwar, na yi daidai wajen yin ramuwar abin da ya yi min? Sannan ko a wajen Allah ba ni da laifi daga ɗa?" To shi ke. Gaskiya baki daidai ba, duk da ban san meye laifin ba. A ƙa'ida shine da mun san zurfin laifin, to shine za mu gane hukuncin da kika ɗauka ya dace ko bai dace ba. Malami da likita ba a ɓoye musu cuta ko matsala, domin sai sun san zurfin cutarka ko zurfin matsalarka suke iya baka magani ko fatawa. Shine mai hikimar waƙa Zarnuji ya ce, innal mu'allima wad dabiba kilahuma la yunsahani ko la yansahani idahuma lam yukrama. Faqana bida'ika in jafauta dabibahu wa qana bi jahlika in jafauta muallim. Da malami da likita ba a ɓoye musu. Bahaushe ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Za ka mutu da cutarka in ka ce ba za ka nuna wa likita cikin ka ya gani ba, ai kai kana jin kunya a al'aura ne. Sai ya ce tafi da al'aurar ka kai ta sa wando, ka mutu. To haka nan idan baka gaya wa malami zurfin matsalar ka ba, to ba zai sake baka fatawa ba, wanda kuma sai dai hakan zai iya tasiri ya cutar da kai ta fuskar addinin ka kuma kawancin haka. To a ƙarshe ta kama har sunanta, shi yasa da nazo ƙarshe sai na tsaya. Ga ma sunan a rubuce, babu buƙata sai mun karanta suna. Mu abin da muke buƙata kawai mu san matsala, mu bada fatawa akai, amma ba sai mun san wa ta shafa ba, saboda suturtawa yana da kyau. Da haka ba mu san zurfin rashin kyautawar da mai gidanki ya miki ba, ballantana mu gane abin da kika ɗauka na mataki ya dace ko bai dace ba. Akwai laifin da yaro zai maka, in kai masa bulala 10 baka kyauta ba, tafi ƙarfin laifin. Akwai laifin da yaro zai maka, in ka zunguri kansa kawai ka ƙyale shi, to kai kuma baka kyauta ba, ka karanta, ya kamata a ci ka ɗan shauɗa masa bulala. To daidai ruwa daidai tsaki ko daidai kurji, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Fatan mu dai Allah ya sasanta ku, ya daidaita ku. A ƙarshe abin da zan ce miki, ba a gyara ɓarna da ɓarna. Ko da mijinki ya yi miki ba daidai ba, to ya kamata ki bi hanyoyin da ya kamata na gyara, ki gyara, wanda kila ba sai an kai ga wannan ba, wanda wannan za su iya haifar da wani ɓarnar ɗin baki tsammani ba. Me yasa musulunci bai yadda mace ta ƙaurace wa miji ba? Idan namiji yana buƙatar mace ta gida ta ƙaurace masa, sai ya fita waje, shi yana da izinin fita ko da yaushe, ko ba haka ba? To da haka sau da dama wasu matan ta wannan hanya suke tura mazan su su bazama duniya, su tafi neman wasu mazan, wasu neman matan ba tare da sun sani ba. To kin ga anan ke kina ganin gyara, amma ba gyara kika yi ba, barna kika yi, ke kika ja masa ko kika ja wa kanki ko kika ja muku baki ɗaya. Allah ya sasanta. Takarda ta biyu, mai takardar yace, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Yace, "Allah ya maka albarka tare da iyalinka." Amin, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Yace, "Malam, a dangane da karatunka na ranar Asabar akan bayanin da kai na ragon layya, to malam, akan bayanin da ya shafi ragon suna, a lokacin da na haifi ɗana na farko ban samu halin yanka ragon suna ba, to yanzu kuma an haifa min ɗa na biyu, to shin malam zan iya yanka rago ɗaya da sunan ‘ya'yana guda biyu?" A'a, ban san wannan ba. Wancan an yi suna lokacin babu hali, shikenan sai ka haƙura. Wannan kuma an zo suna shi lokacin da hali, sai a yanka masa, shikenan, me laifi? A can ba dole bane kuma baka da hali, a nan ma ba dole bane, sunna ce mai ƙarfi, kuma kana da hali, sai ka gode wa Allah. Yanzu wani har annabiyin ma bai da hali, har ana ukun ma bai da hali. Da ca kai yanzu kuma kana da halin raguna biyu ka yanka, sai in ce yanka.
Amma ɗaya kuma ka ce da rago biyu, sai dai in siyasar rayuwa ce, ko ba haka ba? Idan misali matan biyu ne, ta farko ta haihu ba a yanka mata rago ba, ta biyu yanzu saboda ba hali, yanzu ta biyu ta haihu za a yanka rago, ita a lokacinta da hali. To a sha'aninsu na mata ba dole ta farkon ta fahimci wancan karatun ba. To a nan dan a zauna lafiya kawai sai ka ce to ragon na 'ya'ya biyun ne, shikenan a wuce wajen. Na ba ku labarin wani mai tinkiya aiko? Duk dan a zauna lafiya. Miji ne aka yi masa suna ya sayo tinkiya, garjejiyar tinkiya. Amma matarsa ta tada ƙayar baya ta ce ita ba za a yanka wa ɗanta tinkiya ba saboda wulaƙanci, dan a ja mata magana, saboda hali irin na mata, wai tinkiya ce wulaƙanci. Bata san da tinkiya da rago a musulunci duk ɗaya ba ne, duk abu ɗaya ne. Wanda ya yanka rago da wanda ya yanka tinkiya duk abu ɗaya yanka. Haya haya aka rinka faɗa, shi mijin yana ganin shi ya ta karkare ya siyo wannan ƙoshashshiyar tinkiya, amma a raina masa a ce wani kaza kaza, har a ce wai za a ja zagi, in yanka ragon kuma wani ya zage ni, to ina ruwansa da ni? To ana faɗa sai makocinsu ya ji, sai makocin ya shigo gida ya yi sallama da shi, ya fito ya ce me faru malam wani? Sai ce kaji kaji wai yarinyar nan an yi haihuwa na siyo tinkiya wai kaza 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 kaza. Sai ce kwantar da hankalinka. Ya shiga ya ce me ya faru? Ita ma ta koro bayani, ya ce kwantar da hankalinki, ba za a yanka tinkiya ba. Kawai sai ya same shi ya ce masa rana gobe ana igoba suna ka gaya mu. Shikenan ana igoba suna kuwa ya gaya wa makocin nan nasa dattijo, ya ce masa gobe ne fa suna. Sai ya ce to ba komai, bayan sallar asuba za mu haɗu. Ana yin sallar asuba dattijon nan ya zo ya same shi, sai ya ce jawo tinkiyar, aka jawo ta. Sai abbatuwa aka je aka yanka tinkiya, aka feɗe, aka gyara. Sai dattijon nan ya ce to a cire kawukan da kafa. Aka cire kawukan da kafa. Ya zo ya samu wani mahauci ya ce da Allah kan rago muke so da kafafuwan rago. Aka kawo kan rago, ya ce kakara zami ku karɓi na tinkiya mu muku ciko. Ya ce gashi aka karɓa. Ya ce ku ɗauko mu taho. Suka zo gida, aka zo gida aka rataye tinkiya, aka aje, aka zuba mata kan rago. Ta ce habawa ne ko kaifa, ita ta ɗauka rago aka kawo, ɗauka tinkiya ce aka dawo mata da ita. Da yawan wani lokaci sai da siyasa rayuwa irin wannan. Kamar Shehu Jaha ne, Shehu Jaha matansa suka tayan masa da ƙayar baya, kowace wai sai an faɗa a fili cewa ita aka fi so. Irin al'adar nan ta mutanen da a tsakar gida ake cin abinci da uwar gida da kwari da tsakar gida da amarya, gashi kuma mai gida. Duk mun tashi a gidajenmu mun ga haka ake, mahaifinmu zai zauna, duk matan gida, mu yaran gida muna gefe, duk a ci abinci tare. Da haka ake yi a al'ada, in dai mai gida ba zai fito waje cin abinci da abokansa ba, to zai zauna a gabansa iyalansa su ci abinci a kwano ɗaya. To irin haka ne ɗaya daga cikin matan Shehu Jaha duka suka ce sai duk in Shehu Jaha ya shiga ɗakin kowace sai ya ce ai ke na fi so. To kowace sai ta ce in kwani ka fi so sai ka faɗa a tsakar gida. To da yake ya fi su wayo, ya ce to ba komai zan faɗa. Sai ya ɗauki sisi ya ba kowace ajiya, kuma ba wacce ta sani. Zai ce wannan sisin na baki, ban ba kowa ba, ki ɓoye mu, ba komai. Ta daɗa jin ai ita ba dama ce, har ajiya kuɗi ake bata. Sai da aka zo cin abinci a tsakar gida, sai Shehu ya ce zan faɗi wacce na fi so, kun san wace ce? Kowace ta ce eh a faɗa. Sai ce wacce na ba ajiyar sisi. Kowace ta fashe da dariya, dan kowace ta san an bata ajiyar sisi, ba shi kenan an raba faɗa ba. Amma so suke su jefa shi rami, ya kuskure ya ce ya fi son wata, in ya so ya shiga ɗakin wata ta jiƙa shi da ruwan zafi, ita ba ruwanta, ta jiƙa ma aiki. Da haka dole sai da siyasar rayuwa. Idan rigima ce ta ɗan waccan daban, ɗan waccan daban, a ɗan waccan an yi yanka, ɗan wannan ba a yanka ba, to tarkata suka ce duk na ƴaƴanku ne, duk an yanka, shikenan. Kaga kai ka fita iya ruwa fidda kai, ba wacce za ta tayar ma da kai ba ta ce ba a yi mata yanka ba, sai ka ce ai na faɗa wannan ragon naku ne duk ku biyu, shikenan. In ya so ka zo kai rigimar rago kuma tun da ka ce na. Mai takarda ta ƙarshe ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya saka malam da aljanna, Allah ya Allahumma amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce menene hukuncin mutum ya shiga ban ɗaki da bluetooth a kunnensa yana sauraron ƙira'a alƙur'ani? Wannan tambayar zaman kanta. Sai ya sake wata ya ce shin ya halatta mutum ya rage volume yana saurara? Kaga wannan ma tambaya ce ta biyu. Ko kuma yana yin azkar na safe da yamma a ciki instead of, ma'ana a madadin ya zauna haka nan. To na farko, bai halatta mutum ya shiga da Bluetooth ban ɗaki yana jin karatun Qur'ani a ciki ba. In tsoron Allah ne baka kai annaba ba, amma ba sa tilawa a ban ɗaki. Kuma fiyayyen shari'a ita ce shari'ar su. Shi yasa duk lokacin da sahabbai suka zabura za su yi wani abu, su suna ganin takawa ne, sai annabi ya jalin zamun su, sai ya ce kuma ku sani na fi ku tsoron Allah, na kuma fi ku sanin sa. Inda wannan daidai ne da ni za ku ga ina yi. Tunda kuka ga bana yi, to ba daidai ba ne ba. Daka inda a ce ka shiga ban ɗaki kana tilawa Qur'ani takawa ce, tsoron Allah ne, to da annaba za a ga suna yi. Amma ba a taɓa ganin annabi ya shiga ban ɗaki yana karatun Qur'ani ba. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suka ce hikimar da yasa idan annabi ya fito daga ban ɗaki yake addu'a fitowa daga ban ɗaki ya ce gufranaka Allah, gafararka nake nema, suka ce saboda zaman ban ɗaki ba a zikiri. To wannan zaman da ya bai yi zikiri ba shi yake neman gafararsa. So da haka dai ba a karatun Qur'ani a ban ɗaki, ba a shiga da shi kuma ba a yi. An gane ko? To cewa a sassauta volume dan aji, idan rediyon a waje take kai kana ciki ba laifi. Anan ko ka ƙara volume ko ka sassauta gwargwadon buƙatarka, duk wannan ɗaya ne. Ko ka aje wani a waje ne yana maka tilawar, kai kana ciki kane masa tasmi'i, mu ɗauka kai Alaramma ne kane wani tasmi'in karatu, ma'ana ana baka hadda, sai cikin ka ya ɗan murɗa, zaka ce yaron ya ci gaba da karatu, kai ka shiga ban ɗaki kana jin sa. An samu cikin malamai magabata dan kar su ɓata lokaci, idan ɗalibansu suna karatu sukan ce ku ɗaga murya, su suna ban ɗaki suna ji. Kamar Imamu Abu Hanifa an samu yana haka, in zai shiga ban ɗaki sai ya aje wani ɗalibi a waje, sai ya ce rinƙa yi min karatu ina jiyowa daga ban ɗakin. Da haka malamai suka ce wannan ba laifi, ba daidai ba ne da a shiga ana yi ko a shiga da abin yin cikin ban ɗaki. Mai karatun yana waje kai kana ciki, wannan ba laifi, ji ne kawai naka. To sannan sai tambayarsa ta uku, wai dan kada mutum ya zaman kawai a ban ɗaki kuma ya rinka zikirarrukan safiya ko maraice. To amsar gaba ta warware wannan. Ba a zikiri a cikin banɗaki, ko ma wani irin zikiri ne, ko istighfari ne, ko hailala ne, ko salatin annabi ne, ko zikirin safe ne, ko zikirin yamma ne, duk ba a yi a banɗaki. Sai an fito daga banɗaki sannan ake zikiri, domin wannan wajen bai dace da kiran sunan Allah ba. Yana cin karo da girmamawa da ladabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko banɗaki ya shiga in aka yi masa sallama baya amsawa, amma in ya fito sai ya amsa. Sai aka ce me yasa baka amsa? Sai ya ce bana son in kira sunan Allah a wannan yanayin. Ina fata an gane. Da haka ko a ban ɗaki kake aka yi maka sallama ba za ka amsa ba, saboda a cikin amsa sallama akwai sunan wa? Allah. Ba a ambatan Allah a cikin ban ɗaki. Amma idan ka fito to sai ka amsa wa wanda ya maka sallama, sai ka ce wa alaikas salam. In ya ce me yasa, sai ka ce da za ina ban ɗaki ne. Da haka ba za a amsa sallama ana cikin ban ɗaki ba. Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.